Kar mu ji, kar mu gani, Annabi kawai. Kar ka yadda ka haɗa manzon Allah da wani. Babu kowa, wallahi babu tamkar manzon Allah. Duk wani mai isa, mai martaba, mai matsayi, babu tamkar Annabi Muhammadu. Ko da wasa kake son manzon Allah, sai Allah ya maka alfarma. Ba a fakewa da manzon Allah a wulaƙanta. Da ka ce ka rabu da manzon Allah, to shikenan, arziki, alfarma, mutunci, karamci, masoya, ko ta ina, wallahi ka dinga farin ciki a cikin rayuwa, ka sutura ta dawoma a tare da kai. Annabi gaskiya ne, dar ne. Hasken manzon Allah baya gushewa. Kar ka kuskura ka kama wani Allah. Kar ka kuskura kai rawar kai ka kama wani wani waye waye, kawai ka kama manzon Allah, tafi sak kawai. Annabi kawai. Kar ka yadda wani ya maka wani zance ko ka tafi kana wani kame kame, ka tafi kanka tsaye, ka tafi gidan manzon Allah. Annabi shine sutura, shine farin jakada. Dan shi Allah ya yi mu, dan shi Allah yake mana, dan shi Allah yake ƙyale mu. Duk wata alfarma da ake gani mun samu ta ni'ima, arzikin manzon Allah ne. Dan haka duk abin da za ka riƙe, ka darke, ka narke, ka rufe idonka, kar ka ji, kar ka gani, Annabi kawai, Annabi kawai. Ba a ladama a tafiyar manzon Allah. Idan ka rabu da manzon Allah, a nan za ka rabauta. Azumin ba ma yi daidai, zakar ba ma yi daidai, duk wata aiki da ka san kana takama kana da shi, ba daidai muke yi ba. A ina ake yin daidan? Ya ake a samu daidan? Ka rabe da mai daidai. Waye mai daidan? Muhammadu Rasulullahi. Dan haka kawai ka darke a ƙaunar manzon Allah. Kar ka ji, kar ka gani, Annabi kawai. Shine farin cikin zuciyarmu, shine gwaninmu, shine ubangidanmu, shine tinƙahunmu, shine farin jakada, abin so, abin ƙaunarmu, sayyidina siratul mustaqima, ya bashir, ya nazir, sayyidina Muhammadu Rasulullahi. Idan ka fake da manzon Allah, ba za ka yi rashi ba. Idan ana ambatan manzon Allah ka ji zuciyarka ba ta girgiza, ba ka jin wani abu yana ratsa ka, to salatin ka ne ya kaɗan. Ka je ka dage, ka riƙe wannan salatin, shine gatanka. Babu wata hanya da zaka bi ka dace in ba ta manzon Allah ba. Shine mai duniya, shine mai lahira. Dan shi Allah ya halicce mu, dan shi Allah yake mana dukkan wata ni'ima. Ka san wannan kuma ka riƙe wannan. Dan haka duk wani shauƙin ka da rawar kanka da tunaninka da lissafinka, tafi a manzon Allah, tafi a manzon Allah. Kar ka kuskura ka rabu da wanda baya son manzon Allah. Don wani bai san me ake ji a zaƙin manzon Allah ba, gani yake ma kamar kafi ya zaƙewa in kana faɗar manzon Allah. Me kake yi wa manzon Allah? Wata hidima muke wa manzon Allah? Ba ma komai. Labbaika ya Rasulullah, labbaika ya Rasulullah. Mu tafi kawai a manzon Allah. Annabi ya mana komai. A cikin abin da Annabi ya mana a hidima, ba abin da za mu yi. Godiya ce kaɗan ta gode wa manzon Allah. Yabo ƙarya yake yabi manzon Allah. Duk yabon da za mu yi wa manzon Allah, Allah ya riga ya gama wa manzon Allah. Da haka kawai mu dage mu ci salati ga manzon Allah, mu narke a majalisin manzon Allah. Ba za ka yi wa Annabi hidima ka wulaƙanta ba, ko ba za ka yi wa Annabi hidima ba a ganta ba. Ko ƙarya kake kace ina yi da manzon Allah, wallahi sai ya yi da kai, sai ya sa masoyansa sun yi da kai. Da haka ƴan uwa, mu yi nisa mu tafi a manzon Allah. Kar mu ji, kar mu gani, Annabi kawai. Mun ga arzikin manzon Allah, ni ina cin arzikin manzon Allah. Duk inda na shiga, Annabi kawai ake kallo, ake maka duk abin da ake maka. Kar ku ɗauka wai a iya garin nan kawai ko a cikin jihar Kano nake yawo ake kallon Annabi, ake min hidima. A'a, duk inda na shiga a duniya, ban san Annabi karamci ya yi wa karamcin da ni ban san ya kai ni matsayin ba. Duk inda na shiga, ga ta Annabi na. Inda ban kai in shiga ba, ana kai ni saboda manzon Allah. Na je in ziyarci manzon Allah, na je gaban manzon Allah, na je raudan manzon Allah. Aka ce min ba zan shiga ba sai da application. Ba ni da appointment. Na yi iya ƙoƙari na, aka ce ba zan shiga ba. Aka dakatar da ni. Na juya na kalle shi na ce, "Ya Rasulullahi, gunka na zo. Ya Rasulullahi, za a yi min iyaka da zuwa gurin ka, ya manzon Allah, kana ji." Na faɗa, na shiga kunci, na shiga damuwa. Duk abin da zan wa manzon Allah, na zauna ne a wannan guri. A ranar na ga abin mamaki, babu mamaki a sha'anin manzon Allah, amma na ga soyayya. Haka na dawo masauki da wannan tunani, aka sharan hawaye na. Washe gari na nemi appointment ɗin, ban samu ba. Ana shan wahala ba a samu ba. Shi yasa gaskiyar manzon Allah ya ce ku ziyarci wannan guri kafin a hana ku zuwa. Wallahi lokacin ya zo. Allah ya muku arziki ku ziyarci manzon Allah. Allah ya muku arziki ku ziyarci manzon Allah. Allah ya muku arziki ku je ku ziyarci raudan manzon Allah. Kar Allah ya yanke mana ziyarar manzon Allah har ƙarshen rayuwarmu.
Wallahi karamcin manzon Allah, ban yi ba na fushi ba a fushi a sha'anin manzon Allah. Haka na kuma komawa, ba ni da komai sai manzon Allah. Kawai a jikina na ji ya yarda na je. Wallahi ina dosar gurin, waya kawai na riƙe, ba komai, kawai suka ce min yalla. Wasu sun nuna a gabana suka ce time ɗinsu masu an ba su bai kai ba, ba za su shiga ba. Idan aka ce ƙarfe 10, to sai 10 ta cika. In an kira 'yan tara, wallahi ba za ki shiga ba, sai taran nan 10 ta cika za ki shiga raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karamcin manzon Allah, haka na shiga. Na je na yi wa ma'aiki kirari, na zauna ne abin da zan a gaban shugaba. Kuma ina dawowa a daren na kuma nema aka kuma bani wanda suke so din, na nema aka bani. Haka kuma na kuma komawa. To don haka kawai ku yi ta addu'a Allah kar ya yanke muku ku koma ga Allah ba ku ziyarci manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Akwai daɗi a ziyarar manzon Allah. Duk wani shauƙi da farin ciki yana cikin tafiyar manzon Allah. Kar ka yadda a fika da manzon Allah. Uwa da uba da ɗa da miji, ba ma ganin kowa, mu annabi kawai. Annabi shine gaba da kowa. To yanda muke cin arzikin manzon Allah, muke farin ciki, ba ma nadama. To haka muke fata a cikin kabarinmu har zuwa ranar alkiyama muna tare da manzon Allah. Wata baiwar Allah mai sharan masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ake kiranta da Mihjanatu Sufiya, tana ɗaya daga cikin masu sharan masallacin manzon Allah a Madina. Don haka Madina ƙasa ce mai albarka, mai daraja, mai alfarma, wadda babu kamarta, wadda in kana cikinta dole ne ka yi ladabi a maganarka da mu'amalarka, kuma ka guji dukkan wani sabo, domin sahabbai sun zo suna jayayya a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda akan wannan Ubangiji har ya saukar da aya ya ce kada daga murya fiye da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda sahabbai suka gyara kuma suka daina daga murya, wanda Ubangiji kuma ya ƙara jinjina musu da ladabin da suke a gaban sallar sayyidina Rasulullahi. Don haka duk wanda ya shigo garin Madina wajibi ne ya sani cewa gari ne na ladabi da biyayya, gari ne mai daraja, gari ne na sayyidina Rasulullahi, gari ne mai alfarma, mai albarkar da babu kamarta, mai darajar da babu irinsa. Garin Madina gari ne wanda Allah ya ajiye albarka da tafi kowace albarka da arzikin da ya fi kowane arziki na samun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka wajibi ne mu dinga ladabi a cikin garin Madina, mu dinga kiyaye aikata sabo a cikin garin Madina, domin duk abin da za ka yi a cikin garin Madina za a ninka maka shi, saboda gari ne na masoyin Allah, gari ne wanda shugabanmu, jagoranmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake kwanta a cikinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-ahya'u wal imani qurina jami'an, idza rufi'a al-awwalu rufi'a al-akhiru. Kunya da imani abokanan juna ne. Idan aka ɗauke na farkon, wato imani, to za a ɗauke kunya. Don haka ƴan uwa, ya kamata mu zama masu kunya, domin duk wanda ba shi da kunya ba shi da imani, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma wanda ba shi da imani zai iya aikata kowane nau'in sabo da alkhaba'ira. Allah Ubangiji ka kiyashe mu, ka shirya da mu tafarki madaidaici. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk namijin da yake da mata guda biyu, sai karkata zuwa guda ɗaya, sai yake zalunta guda ɗayan, ranar alƙiyama zai tashi da ɓarin jiki, ma'ana zai tashi da paralysis, ɓarin jikinsa ya shanye. Don haka gare ku mazaje masu mata ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗu, duk wanda ya karkata zuwa ga matarsa ɗaya yake zalunta ɗayar, ya kuma sani, to ya sani cewar zai tashi da ɓarin jiki a ranar lahira, wa iyazu billahi. Don haka ya kamata ku dinga ƙoƙari kuna adalci a tsakanin iyalinku. Kyautata wa ta kyautata maka ba laifi ba ne ba. Jiblatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha. Amma ba a ce kai wa ɗaya zalunci ka fifita ɗaya ba, to kanka kake sakawa a halaka, kuma kana sa kanka cikin fushin Ubangiji. Domin kuwa duk abin da zai sa ka tashi a ranar alkiyama da ɓarin jiki, yau matubula sara'i, wa iyazu billahi, Allah ka kiyashe me amfanin sa? Ya kamata ku dinga adalci a cikin iyalinku. Duk abin da ka san na nauyin ɗaya ne, ka sauke wa ɗaya. Amma ihsani ba a hana kai wata kyautata maka ba, wata fi kulawa da kai ba, wata fi ƙaunar ka ba, wannan ba laifi ba ne ba, za ka kyautata mata, wannan addini ya yarda da shi. Amma adalci ka sani ka yi shi da gaske, ka yi shi da gaske, domin Allah zai tambaye ka. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyyat. Dukkaninku makiyaya ne, kuma za a tambaye ku akan amanar kiwon da Allah ya baku. Don haka ya kamata ku kula, ku sani duk abin da za ka kai daga shakurmin Allah. Allah ya sa mu dace. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, misalin gidan da ake ambatan Allah da misalin gidan da ba a ambatan Allah kamar misalin raye da matacce ne. Sannan ya kuma cewa, kada ku bar gidajen ku ba ku ambatan Allah kamar makabarta, domin duk inda ake kiran Allah, ake kiran manzon Allah, to wannan gurin rayayye ne. Amma inda ba a ambatan Allah, ba a ambatan manzon Allah, wannan kamar matacce ne, gurin da ba a magana ne, gurin da ba a wani ibada da ambatan Allah ne, kamar abin da ya mutu ne.
Don haka ya kamata mu dinga ƙawata gidajenmu da ambaton Allah, mu dinga yawan salati ga manzon Allah, muna yawan kiran Ubangiji, muna yawan yin karatun Alkur'ani domin mu raya inda muke da albarka da alkhairan Ubangiji su mamaye su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk matan da suke cikin gidajenku na aure, kun mallake su ne bisa amanar Allah. Don haka duk wanda aka bawa amanar Allah, to dole ne ya kula da wannan amanar, ya tsaya ya iya ƙoƙarinsa don ya ga ya kyautata wannan amanar, domin Ubangiji in ya baka amana zai tambaye ka akan amanar. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ba zai ɗauki amana ya baka ka ci amana ka ci zaka zauna lafiya ba. Don haka ya kamata mu dinga nazari. Idan ka ga mace a cikin gidanka, kar ka ɗauka cewa wai ai dolanta ne, ko kuma a'a wai ta zo ne ta maka wani abu. A'a, amana ce Allah ya baka. Maza, na yi wa mata faɗa akan ƙarar da kuka kawo min kan cewar ba sa yi muku gyaran jiki, ba sa kula da kansu, shi yasa kuke ganin 'yan mata. Duk da cewa na san wannan zance ne, duk abin da za ka yi wa namiji sai ya kula wata. Idan ma kika sa a ranki ce wani gwallinki zai hana ya kula wata, to kin yaudari kanki. Domin su aka Allah ya halicce su, dole sai ana ɗaga masu kafa akan wannan. Ba a ce wai su dinga kula mata suna zina ba, a'a. Amma dai ku sani, shi namiji Allah ya jarabce shi da son mata, sai haƙuri. Ko ke ce yar gwal, yar lu'u-lu'u, ba zai hana ya ga wata yana son ta ba, ko mun gwallinki, wannan haka yake. Amma sun kawo ƙarar ku kuma sun ce ku ne ba kwa ba su kuɗin da za su gyara jikinsu, ba kwa sakan musu kuɗi su gyara jikinsu. Idan ka san kana bayarwa, to ba da kai nake ba, da wanda baya bayarwa nake. Ba kwa bayar da kuɗin gyara kuma ba kwa siyo abin gyaran, sai kuma ku ce ba a yi, ana ƙazanta. To ya kamata mu yi wa juna adalci. Ku fito da kuɗin da kuke tarawa, ku gyara matanku. Ka gyara matarka, a bakka ce, kai zaka amfana. Yau darajar ka ce a ga matarka fes fes, a ganta tsaf tsaf. Ka dinga bata tana wanke kanta, in ba za ka bata ma ka kai ta a wanke mata. Kunshi akai akai. Ku siyo man gyara jiki, turare, body spray, oil, duk abin da ka san yana gyara mace, ka gyara matarka. A bakka ce, kai zaka mora. Waɗanda kake suna burge ka a hanyar, idan da ita ce ta samu kula da suke samu, sai ka ganta fiye da haka. Mata da yawa a gidan aure suka gansu a rikice, a hautsine, amma da zarar auren su ya mutu suka gansu fes fes. Me matsalar? Saboda ba sa samun abin da za su gyara jikinsu, ba samun kulawa. Mace sai da gyara, mace ƴar ƙawa ce, ƴar sha'awa ce, ƴar tattali ce. Matarka ka kanka in ka ganta a gyara neat, ta yi tsaf tsaf, sai ka fi jin tana burge ka, sai ka fi sha'awar kana zaune da ita a gida. Amma ba za ku sai kayan gyaran ba, ko ba za ku ba da kuɗin gyaran ba. Dan Allah ku gyara. Allah ya ƙara muku buɗi, Allah ya ba ku ikon gyarawa. Duk namiji mai hankali yana son a ga matarsa tsaf tsaf, ta kece raini. Ƴan mata ba a cika ku ba su ba, amma su ma na gidan ku ba su. Abin da yasa maza ba sa son zama a cikin gida tare da mata, sun yi min ƙorafi, sun ce min in suka zauna ba lafazi mai daɗi, ba tarairaya, ba kulawa, ba tattali, sai dai a ta musu ƙorafi da baƙaƙen maganganu. Mata, don Allah ku daina ƙorafi. Maza ba sa son mace mai yawan ƙorafi. Wani abin ki dinga dannewa a zuciyarki. Duk sanda ake magana, ki dinga ƙoƙarin yin faɗar kyakkyawa. Kalimatin ɗayyibatin, ki dinga faɗar kalma mai daɗi daga mijinki. Ko magana kike kina ɗaga murya, da zarar mijinki ya zo ki sauƙaƙa muryarki, ki ƙasa da muryarki. Don haka mata sun kawo ƙorafi cewa in sun zauna a gidan damun su kuke da complain da ƙorafi. Don haka ya kamata ku kiyaye. Namiji baya son mace mai yawan ƙorafi. Zan ba da wannan sirrin saboda Sayyidina Rasulullahi. Wannan sirrin na biyan buƙata ne a gurin Allah. Duk wanda yake neman biyan buƙata da dacewa a gurin Ubangiji kan wani al'amari da ya shige masa duhu ko ya shige masa gaba, to ɗauki wannan sirrin, zai ga taimakon Allah. Wannan sirrin na bismillah ne. Duk sanda zaka yi shi ana buƙatar ka zauna ka samu nutsuwa. Akasari ma an fi yinsa bayan sallar isha'i. Idan ka zauna ka yi alola, za ka ɗau carbinka ka yi bismillahir rahmanir rahim guda 1000, sai ka yi sallah raka'a biyu, sai ka ƙara yin wata bismillah guda 1000, sai ka ƙara sallah raka'a biyu, sai ka yi 12,000 kenan. Sallar ka ta kama raka'a 24 kenan. To haka za ka yi, za ka ga taimakon Allah, za ka ga ikon Allah, za ka ga buwayar Ubangiji. Ita bismillah Allah ya ajiye sirri a cikinta. Abinda kake ganin ɗan ƙanƙani, idan Ubangiji ya sa albarka a cikinsa, sai ka ga ya bujira ya ƙasaita. Wannan aikin idan mutum ya tsaya yi shi saboda Allah da ikilasi, zai ga taimakon Ubangiji. Kowace irin buƙata ce da kai a gurin Allah, komin girmanta, ka ɗau wannan sirrin, za ka ga ikon Allah a ciki. Allah ya sa mu dace, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani abu da ake son wani mutum saboda shi, to wannan abin yana gurin manzon Allah.
Idan ilimi ne, babu kamar manzon Allah. Idan haƙuri ne, babu kamar manzon Allah. Idan asali ne, babu kamar kai annabi kawai. Komai aka ce maka annabi kawai, an tashi. Annabi, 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 annabi kawai kurum ake a lamarin manzon Allah. Sai dai a yi shiru saboda an ƙure zancen kawai. Idan aka ce maka kyauta, to an gama ta a gurin Sayyidina Rasulullahi. Shi yake yin kyauta ta ban mamaki. Shi.